Yanzu misali, mutumin da yake rumfarsa kake rumfarka, amma makota ne, sai ya zo rumfarka ya sai kaya, daga nan sai ya tafi rumfarsa, amma makota ne, kuna kallon juna. To a al'adar ku ta 'yan kasuwa, in haka ya faru za a ce an rabu? 'Yan kasuwa su za su faɗi wannan. An rabu tunda ya koma rumfarsa, kai kana rumfarka, an rabu? To in an rabu a urfinku na kasuwa, ba shi da waranti, garantinsa ya ƙare. Amma idan a urfinku na 'yan kasuwa, al'adar ku ta 'yan kasuwa, sai a ce a ba a rabu ba har sai in an tashi daga wannan ranar ta kasuwanci, kowa ya je gida ya kwana, sannan ne an rabu. To dai abin da kuka faɗa shi shari'a za ta yi muku hukunci da shi. Domin duk abin da yake da rikitarwa irin wannan, to shari'a ta bar wa al'adu su hukunta. Bari ku ga ƙaramin misali. Musulunci ya ce duk mijin da ya auri mace ya ciyar da ita, ya tufatar da ita, ko ba haka ba? Jamil, kalmar ciyarwa tana da bambanci daga gari zuwa gari, daga al'ada zuwa al'ada. Yanzu akwai mutanen da su a al'adarsu sau biyu ake cin abinci, wasu ma sau ɗaya ake cin abinci. To idan kai ɗan wannan garin ne ka auro mace, abin da musulunci yake nufin ka ciyar da ita, ka ciyar da ita da al'adar garinku. An gane ko? Ba da al'adar garinsu ba. Kamar 'yar mai kuɗi ce ta auri talaka. Yanzu da abincin gidansu zai ciyar da ita ko da na gidansa? Na gidansa. Cikin binciken da iyayenta za su yi, cikin binciken da iyayenta za su yi, in sun san za a ɗauki 'yarsu daga wani gari a kai ta wani gari, sai sun binciko al'adar garin. Yaya ake riƙe mata a garin, ya kaza ya kaza. In suka binciko suka ji suka gani, shikenan. An gane ko? To mu fahimci wannan da kyau. Akwai mutanen da a al'adarsu su mace ce take riƙe gida ba namiji ba. To amma su idan an zo aure, mijin zai kawo wani kuɗi mai nauyi ya bata. In yi haka ya sallame ta, yanzu kamar ya bata jari ne. To yanzu cefa ne, ba wai kullum ta zo masa irin matar Bahaushe ta ce cefanen safe, cefanen rana, ce su ba sa wannan. Su tun a wajen aure ya ɗauki wata dukiya mai nauyi ya bata, ya sallame ta. Kuma al'adar su ce, kuma musulunci ya yarda su yi wannan. To mu kula da irin waɗannan al'adun. Akwai mutanen da su a al'adar su za a yi wa mace kayan sallah ƙarama, kayan sallah babba, ko ba haka ba? To kaga tufatarwa a wajen su shine in sallah ta zo dole ne a al'ada sai kayi mata. Babbar sallah ce, ƙaramar sallah ce, in dai a al'ada ku ana yin kaya, dole sai kai mata. Ba magana cewa kayanta sun tsufa ko ba su tsufa ba. A'a, a al'ada duk sallah miji yana yi me? Yana yi matarsa kaya. To in ka auri mace a bisa ga wannan al'ada, to dole ka tufatar da ita bisa ga wannan al'ada. To haka dai, haka dai, duk wani abu mai rikitarwa, to al'ada ita take hukuntawa, ita take raba gaddama. Hatta biyayya ƴaƴa da iyaye da tarbiyya. Yanzu cikin abin da da yawa ba mu sani ba, yanzu al'adar Balarabe, ƙololuwar girmama uba shine ɗansa in ya zo gida ya kama gemunsa kuma ya sumbanci goshinsa. Shine ka gama girmama ubanka, ɗa mai albarka kenan. Yanzu a ƙasa Hausa ka zo ka ja gemun ubanka? Wallahi za ku ga duk wani babba a ƙasar Larabawa, ƙololuwar girmama shi da za a yi, ƙololuwar girmama shi da za a yi shine a zo a ja gemunsa. In an ja gemun kuma sai a yi kisin ɗin goshinsa. To shi kuma sai ya ce, "Allah ya maka albarka," ka gama girmama shi. Da haka addinin musulunci irin waɗannan al'adun ya hukunta su. Yanzu a al'adar su Annabi Yusuf alaihi salam, iyaye ne suke durƙusa su gaida ɗa, ba ɗa ne yake durƙusa ya gaida uba ba. Su kuma ba ma durƙuso irin namu suke yi ba, cikakkiyar sujjada suke, su kafa goshi haka a ƙasa. Allah ya ce wa rafa abawaihi alal arshi wa kharru lahu sujjada. Annabi Yusuf ya tashi ya bawa babansa da babarsa kujeran mulki suka zauna. To bayan haka su kuma sai suka sauko suka durƙusa suka kifa suka gaishe shi. Ka je ka duba tafsirin Qurtubi, me Qurtubi ya faɗa anan? Yace wannan al'adar su ce, haka al'adar su take, haka addinin su yake. Saboda kowace al'ada akwai masu ita. In bata ci karo da shari'a ba, ku je ku yi ta kayan ku. Amma in shari'a ta ce a'a, to magana ta ƙare. Da haka mu kula da wannan. Al'ada tana da tasiri, kuma yana daga cikin Abubuwan da ake dogaro da su a shari'ar musulunci, al'urfu, al'adan mutane wacce bata ci karo da addinin musulunci ba.